A yayin da hare-hare na 'yan bindiga ke ƙara yawa a arewa maso yammacin Najeriya, manyan mutane kama daga 'yan siyasa zuwa malamai sun fara fitowa suna bayani game da matakin da jama'a ya kamata su ɗauka, ganin cewa adadin jami'an tsaro a Najeriya bai kai yadda za su tsare 'yan Najeriya daga hare-haren 'yan bindiga da kuma sace su domin su biya kuɗin fansa ba. Gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Radda, a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya yi bayanin cewa ya kamata mutane su faɗaka, su fito su kare kansu ta hanyar neman makaman da za su yi amfani da su idan 'yan bindiga sun kawo musu hari, wanda zai hana sace su da ake yi suna biyan kuɗin fansa. A ɓangare guda kuma an ji Malam Bello Yabo, wanda yake zaune a jihar Sokoto, wanda kuma babban malami na addinin Islama, ya yi bayani shi ma na cewa dole mutane su tashi tsaye su kare kansu daga hare-haren da 'yan bindiga suke musu, wanda a cewarsa hakan cin kashi ne da cin mutunci. Yake cewa ba zai yiwu a zo gidanka a walakanta ka a gaban iyalanka da 'ya'yanka, a sace ka a tafi, sannan kuma a ce a zo a biya kuɗin fansa ba. A lokacin da yake jawabi yake cewa shi kansa idan aka sace shi kar kowa ya je ya biya kuɗin fansa, a bar shi da su duk yadda za su yi da shi. To menene ra'ayinku gan wannan batu da gwamnan jihar Katsina da kuma Malam Bello Yabo suka kawo na neman makami domin kare kai daga hare-haren 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya? Ku rubuta mana shi.